Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 30 ga watan Zulqa'ada, abu ga watan Zulhijja, shekara ta 1443, wanda ta yi daidai da 29 ga watan bakwai, shekara ta 2022. Huɗubarmu za ta yi mana magana ne akan falalan watan da za mu shiga na Muharram, sa'an nan kuma tare da magana akan kamata da ya yi ɗan adam ya zamanto mai ma kansa misali, musamman ga shi yau da yadda Allah subhanahu ta'ala ita ce rana ta ƙarshe a wannan shekara. Bayan godiya ga Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu, wanda Allah ya shirya babu mai fatar da shi, wanda kuma Allah ya babu mai shirya da shi. Ina mai shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu ta'ala, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Sa'annan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzonsa ne, badaɗayensa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, lallai watan Muharram wata ne mai girma kuma mai albarka, kuma shi ne wata na farko a jeren giyan watanni na musulunci bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, kuma ɗaya daga cikin watannai guda huɗu masu alfarma wadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗi game da su, yake cewa lalle kirgen watanni a wajen Allah subhanahu ta'ala guda 12 ne tun ranar da Allah subhanahu ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Daga cikinsu akwai guda huɗu waɗanda suke masu alfarma daga ciki. Kar ku zalunci kawukanku a cikin waɗannan watanni. Watanni guda uku a jere suke, wanda shi ne Zulqa'ada da Zulhijja da Muharram, sannan sai Rajab da ke tsakanin wato Jumada Thani kenan da Sha'aban. Ya ku yan uwa, ana so mustahabbi ne, sunna ne ku zamanto kun azumci ranar Ashura a wannan wata domin koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, kamar yadda Abu Hurairah ya rawaito hadisi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin azumi bayan azumin watan Ramadan shine azumin da aka yi shi wato na watan Muharram. Ma Muslim ya rawaito wannan. Sannan an samu wato hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas yana cewa kada ku zamanto masu zaluntan kawukanku a dukkan watannin Allah subhanahu wa ta'ala guda 12 nan, sai dai Allah ya keɓance, ya zaɓi watannai guda huɗu a ciki, ya keɓance su da hukunci da kuma falala, ya sanya su su zamanto masu alfarma, masu girma. Sannan ya sanya wato zunubi, aikata zunubi a ciki, to zunubin ya fi girma ne fiye da sauran watanni wanda ba waɗannan guda hudun ba. Ya ce duk da zunubi a kowane hali mai girma ne, amma a waɗancan ya fi girma. Kuma yake cewa sai dai Allah subhanahu ta'ala ya kasance yana girmama abin da ya zo daga cikin al'amarinsa, ya zaɓe shi da girmamawa, domin lallai Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi abin zaɓi daga cikin halittunsa ya fifita su akan sauran, kamar yadda a cikin mala'iku ya zaɓi manzannai daga ciki da wasu mala'iku da ya bambanta su da sauran, ya ba su falala.
Cikin mutane ma ya zaɓi manzannai, gashi nan Allah ya turo mana annabawa da manzannai, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fifita su akan sauran. To duk wannan zaɓi ne na Allah, yana yin yadda ya so akan wato halittunsa. Sannan Allah subhanahu ta'ala duk faɗin duniya babu wajen da ya zaɓa ta falala kamar masallaci. Masallatayen Allah sun fi kowane waje falala a doron ƙasar nan. Sannan ya zaɓi watan Ramadan da waɗannan watanni guda huɗu a matsayin watanni da suka fi sauran watanni daraja. Sannan a cikin ranaku ya zaɓi ranar Juma'a ta fifici sauran kwanaki shida da ba ita ba. Sannan ya zaɓi a yini, ya zaɓi wato yinin Arfa ta fi kowane yini daraja. Sannan a dare ne ya zaɓi kuma daren wato Lailatul Qadr ta fi kowane. Na haka ya bayan Allah, ku zamanto masu girmama abin da Allah ya girmama ya fifita. An karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas har ila yau yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya gabato ya zo garin Madina, sai ya ga Yahudawa suna azumtar ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram. Sai manzon Allah ya ce, me kuma waɗannan suke aikatawa haka, me dalili? Sai wato Yahudawa nan suka ce, ai wannan wata rana ne mai kyau, mai mahimmanci a wajenmu. Wannan daidai irin wannan rana ita ce ranar da Allah ya tseratar da Bani Isra'ila daga makiyinsu wato Fir'auna. Ranar da Allah ya halakar da Fir'auna kenan ya ba Bani Isra'ila yanci. To shi yasa sai Annabi Musa ya azumci wannan rana, shi yasa mu ma muke azumta na wannan rana na Ashura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe baki ya ce, to ai ni na fi ku cancanta da Annabi Musa, domin shi musulmi ne, ni musulmi ne, ni annabi ne, shi annabi ne, ya fi kusanci da ni fiye da ku. Don haka sai manzon Allah ya azumci wannan rana na Ashura, kuma ya yi umarni da a azumce shi, ya umarci sahabbai. A wani ruwayan wanda ba na Bukhari ba, ya ce ma sahabbai, to ai ku sahabbai kun fi waɗannan cancantan Annabi Musa, jikintan Annabi Musa, domin ku musulmai ne, shi musulmi ne, su ko sun bijire ma koyarwan Annabi Musa, in an je lahira ba tare suke da Annabi Musa ba. Dan haka ku azumci wannan wata. Sannan azumtan wannan rana na Ashura yana da falala mai girma, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, yake cewa da magana sai yake cewa azumtar ranar Ashura, lallai ni ina kyautata zato ga Allah subhanahu ta'ala yana kankare zunubin shekaran da zai gabata, shekaran da yake wato mai zuwa, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sannan an so mustahabbi ne mutum ya azumci ranar 9 ga wata, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito hadisi wanda Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci wato ranar Ashura a wannan wata na Muharram, sai kuma ya umarni da azumta, to sai ya kasance sahabbai suka ce da shi, ya manzon Allah, ai wannan rana da kake gani rana ne fa da Yahudawa da Nasara suke girmamawa, kai kuma al'ada ko kuma a shari'ance mun san kana saba ma Yahudu da Nasara, to gashi kuma yanzu suna azumta, mu kuma yanzu za mu daidai da su kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya kai mu baɗi shekara mai zuwa, to za mu azumci ranar 9 sai mu haɗa da 10, tunda su ranar 10 kawai suke azumta, to mu za mu haɗa da ranar 9 mu azumta. To sai dai cikin hukuncin Allah, manzon Allah bai kai shekara mai zuwa ɗin ba, sai kasance wato bayan da shekarar mai zuwa ta zo, sahabbai suka ɗaura wannan sunna tun da manzon Allah ya yi azaman zai azumta, to kuma har zuwa wannan lokaci na ma ake azumta ranar 9 a haɗa da 10 domin a saba ma Yahudu da Nasara. Don haka ya ku bayan Allah, ku azumci wannan rana na 9 ga wata da 10 ga watan Muharram domin koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Kuma kar ku kasance kamar Shi'a da suke baƙin ciki Su rinka yayyanka jikin suna abubuwa wanda shari'a na musulunci bata sa su ba. Sannan kuma kar ku zama tona wasu da suke murna a irin wannan rana saboda an kashe Hussein. Duk babu wanda shari'a ta zo da wannan ɗaya daga ciki. Wannan abin da manzon Allah ya koyar na ayi azumi a wannan rana guda biyu su ne abin da shari'a ta san da su. Bata ce kai zo saboda bakin ciki ka zamanto kana yayyanka jikinka kana wasu abin da shari'a bata sa ka ba, sannan kuma bata ce ka zamanto kana murna saboda rana ne da aka kashe wannan ba. Duka ƙungiyoyin biyu ba sa kan daidai. Allah ka shirya da mu, domin in kuka yi haka to mutum sai ya zamanto ya bace daga hanya kuma ya yi hasara a duniya da lahira. Ya ku bayan Allah, kuma yana daga cikin abin da ya kamata a irin wannan lokaci da muke na ƙarshen shekara, wanda yau ita ce insha Allah ƙarshe a wannan shekara na musulunci, to yana da kyau dan adam ya zamanto ya rinka ma kanshi hisabi. Yana da kyau mutum ya zamanto yana ma kansa hisabi a kowane ƙarshen dare. In ka zo kafin ka kwanta ka rinka tunani, me na aikata yau na kirki, me na aikata wanda yake ba daidai ba. Ka rinka waye ɗinsu, kana wato muwazanan su, kana auna su a ma'auni ka gani, ko kuma in akalla baka yi ba to ya zamanto ƙarshen kowane sati ko wata, ko kuma aƙalla dai ƙarshen shekara, kamar yadda yanzu muke ƙarshen shekara. Yau ka zauna kamar yadda sauran ma'aikatu za ka samu suna zama su duba, musamman ma'aikatu masu na kamfanoni masu zaman kansu, za ka ga su zauna su ga wani riba suka ci, wani hasara suka yi. To dan adam shi ya kamata ya ma kanshi wannan kafin, domin ai suna yin haka ne saboda kar wata ran su zamanto har uwar kuɗi ta shiga kamfanin ya rushe, ya durkushe ba tare da an afka an farga ba. To dan adam shi ya kamata ya zamanto yana ma kansa wannan, domin wannan shi zai sa ya zamanto in ma dai ya zamanto ya ƙara zage ɗammara wajen yin aikin alkhairi, ko kuma ya zamanto mai gyara kurakuran da ya yi daga cikin ayyukan da ya yi, ko kuma ya zamanto mai istighfari daga abubuwan da ya yi na kurakurai. Ɗaya daga cikin wannan abu ko duka guda ukun nan, duk lokacin da mutum ya ma kanshi wato misali ya ƙauna ayyukansa, to da wahala kaga bai ma kansa ɗaya daga cikin wannan, amma bai ma kansa duka uku ba. Dan haka lallai Allah subhanahu ta'ala ya kasance yana faɗi a cikin Alƙur'ani, yana cewa waɗanda suka kasance suna aikata albasha ko kuma suka zamanto suka zalunci kawukansu, to tunda mutanen kirki ne, siffan mutanen kirki Allah yake kawowa, yake cewa sai su zamanto sun tuna Allah, sun nemi gafara daga wannan zunubai da suka aikata. Kuma wa yake gafarta zunubi in ba Allah subhanahu ta'ala ba? Ba za su kasance masu dogewa ba akan wannan abin da suke aikatawa na zunubi, ba ce sun koma sun bar wannan abin sun nemi gafarar Allah, kuma ya kasance wato a game da abin da suke aikatawa za ka samu wato suna mai dakatawa, matuƙar sun afka sun wato sun faɗa ku daga wannan abin, ba za su ci gaba ba, za su zama sun kare. Domin lallai mutuwa tana zuwa mana ne a afke, ba lallai ne sai ta zo ta maka notice ba, tana zuwa ne a afke, ba wanda ake sanar mai ga ranar da zai mutu. Saboda faɗin Abdullahi ɗan Umar da yake cewa idan yake ma mutanen duniya nasiha bayan manzon Allah ya masa nasa nasiha, yake cewa idan ka waye gari to kar ka tsammaci cewa za ka kai yammaci. Haka in ka yi yammaci kar ka ɗauka lallai sai ka kai safe ko za ka kai safe. Komai tana iya aukuwa kafin wannan lokaci. Kuma Allah subhanahu ta'ala yake mana wa'azi, yake cewa ranan da zai kasance wato rai duk abin da ta aikata za ta same shi gashi nan a jike, gashi nan a gabanta a halarce na kirki, ba za a tauye mata ko da ƙwayan zarra ba. Haka nan abin da ta aikata mummuna, to za ta yi burin ina ma tsakaninta da wannan zunubi akwai tazara mai nisa. Haka nan Allah subhanahu ta'ala a wani wajen yake ce mana za mu aje wato ma'auni a wannan rana na kiyama mai hukunci da adalci a wannan rana, kuma ba za mu zalunci kowace rai, ba za mu zalunce ta ko da ƙwayan zarra ba, ba abin da za mu zalunce ta da shi ko mun kankanta shi.
Allah ya ce ko da ƙwayan komayya ne, sai mun zo mata da shi a wannan rana, kuma ya isa hisabi a wajen mu. Allah subhanahu wa ta'ala a wani wajen yake cewa ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, rai ta yi dubi zuwa mai ta gabatar don gobe alƙiyamanta. Ku ji tsoron Allah, lallai Allah mai ba da labari ne na ƙwaƙwaf ciki da bai game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan shi ne taƙaice wato fassarar wannan huɗuba, abin da ta ƙunsa. ‘Yan uwanmu da suke neman buƙatu daban-daban da wanda suke wato da buƙatun sun faɗi ko ba su faɗi ba, Allah ya fi mu sani kowa buƙatunsa. Muna fatan da roƙon Allah subhanahu ta'ala ya biya ma kowa buƙatunsa a cikin mu, kuma ya sadar da mu da alkhairinsa wanda mu sani da wanda mu sani ba, sharrinsa, sharrin abin da ke cikin rayuwarmu mun san shi ko ba mu san shi ba, Allah ka mana katangar ƙarfe tsakaninmu da shi. Mamatan mu Allah ka ji kansu ka gafarta musu, mu kuma Allah ka sa mu kyakkyawan farko. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon bauta maka da lafiyar da ka ba mu. Waɗanda suke hannun waɗannan ɓata gari, ɗan uwanmu a ko'ina suke, Allah ka kuɓutar da su cikin aminci, Allah ka kuɓutar da su cikin aminci. Mu kuma da mu faɗa komansu ba, Allah ka ƙara tsare mu, ka ƙara sa katangar ƙarfe tsakaninmu da su. Su kuma da suke aikata wannan da masu ɗaukar nauyi, in masu shiryuwa ne Allah ka shirya da su, wanda ba masu shiryuwa ba Allah bayan ka ne, ba su fi ƙarfin ka ba, kamar yadda muke bayan ka, Allah ka mana maganin su a ko'ina suke, cikin ƙasar nan da wajensa, Allah ka mana maganin su. Shugabanninmu kuma Allah ka shirya da su, su yi abin da kake so ka yarda da shi. Waɗanda kuma suke za a zaɓa nan gaba, Allah ka mana zaɓi na alkhairi, kar ka bar mu da dabarar mu da ƙarfin mu. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Duk wanda yake taimakon addinin musulunci da ƙarfinsa da mulkinsa da dukiyarsa da dabararsa da addu'ansa, Allah ka taimake shi duniya da lahira. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن شهر الله المحرم شهر عظيم مبارك، وهو أول شهر السنة الهجرية، وأحد أشهر الحرم التي قال الله فيها: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم، ثلاثة متواليات: ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب الذي بين جمادى وشعبان. إخواني في الله، يستحب أن تصوموا يوم عاشوراء أو يوم التاسع ويوم العاشر من هذا الشهر، اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضوان الله عليهم. كما قال أبو هريرة رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. رواه مسلم. قال ابن عباس رضي الله عنهما: ولا تظلموا فيها أنفسكم في جميعهن.
ثم اقتصر من ذلك 4 أشهر وجعلن حراما وعظم حرماتهن وجعل الذنب فيها أعظم والعمل الصالح والأجر أعظم. قال قتادة رحمه الله: إن الظلم في الأشهر الحرم أعظم خطيئة ووزرا من الظلم في من سواهن. وإن كان الظلم على كل حال عظيما، ولكن الله يعظم من أمره ما يشاء، لأن الله اصطفى صفايا من خلقه، اصطفى من الملائكة رسلا ومن الناس رسلا، واصطفى من الأرض مسجد، واصطفى من الشهور رمضان وأشهر الحرم، واصطفى من الأيام الجمعة، واصطفى من الليالي ليلة القدر. وعظموا ما عظم الله به. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ورأى اليهود تصوم يوم عاشوراء. قال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى. قال: أنا أحق بموسى منكم. فصامه وأمر بصيامه. رواه البخاري. وفي رواية قال: أنتم أحق بموسى منكم فصوموا. وصيام هذا اليوم له فضل عظيم، كما بين النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أني أحسبه على الله أن يكفر السنة التي قبله. رواه مسلم. ويستحب أن تصوم تاسوعا، كما روى مسلم عن ابن عباس رضي الله عنه قال: حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وأمر بصيامه، قالوا: يا رسول الله، إنه يوم يعظمه اليهود والنصارى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم يوم التاسع. ولم يأتي العام المقبل حتى توفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، صوموا يوم تاسوعاء وعاشوراء اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، ولا تكونوا كالشيعة والنواصب الذين يفعلون أشياء التي ما أنزل الله بها من سلطان، فضلوا وأضلوا فأصبحتم من الخاسرين والعياذ بالله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين فعال لما يريد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين وإمام المرسلين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ينبغي للإنسان أن يحاسب نفسه آخر كل ليلة أو الشهر أو السنة ليزداد أو ليصحح أعماله وليستغفر الله لذنوبه. قال الله سبحانه وتعالى: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. لأن الموت ستأتينا بغتة. لقول ابن عباس رضي لقول ابن عمر رضي الله عنه: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. قال الله سبحانه وتعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. قال الله سبحانه وتعالى أيضا: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. وقال سبحانه وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك الصالحين. اللهم اجعل هذا البلد نيجيريا آمنا مطمئنا يا رب العالمين وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بهذه البغاة ومن يعينهم، اللهم عليك بهم واجعل بيننا وبينهم أمدا بعيدا. اللهم عليك بالكفار والمنافقين والظالمين والفاسقين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم كن معنا ولا تكن علينا يا حي يا قيوم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.
To ga bayani abin da ya shigo a cikin masallaci. Farkon da aka ₦17,200. Wani bawan Allah ya sa ₦5,000 a kan masallaci. Leda ya kama ₦22,200. Allah ya mai sarki ya saka alkhairi. Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. Bayan nan akwai masu ƙungiyar da ke nuna lafiyar idanun mutane kyauta kamar yadda suka ce. Suna nan a kaya wurin makarantar mata kusa da gidan makarantar mata da za su je. Za su fara ranar Litinin, za su fara. Kuma za su fara tun da ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Za su kwana 6 suna wannan aiki. Idan mutum ya je yana da lalurar ido, zai sayi kati ₦100,